أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau mun sake waiwayowa ɓangaren mata. Wannan fa'ida da zan bayar fa'ida ce wacce take wanko datti wanda yake gaban mace, sannan tana fito da tsohon sanyi wanda yake gaban mace, sannan tana matse gaban mace. Sannan wannan fa'ida da zan bayar tana sa gaban mace ya riƙa ƙamshi a kowane lokaci. Abubuwan da kike buƙata domin haɗa wannan sirri abubuwa ne guda huɗu zan yi bayanin, saboda haka ki nemi biro da takarda ki rubuta su domin gudun mantuwa. Abu na farko shine za a nemo garin ganyen magarya. Mata, na san kun san shi, garin ganyen magarya za ki nemo shi. Za ki ɗebi teaspoon, ma'ana ƙaramin cokali na shayi, za ki ɗebi cikinsa sai ki ware gefe. Sannan abu na biyu, za ki nemo niƙaƙƙen kanumfari, ma'ana garin kanumfari, shi kuma rabin ƙaramin cokali za ki haɗa a kan wancan garin ganyen magarya. Sannan abu na uku, za ki samo garin niƙaƙƙiyar bagaruwa, ma'ana garin bagaruwa ko gabaruwa, shi ma za a nemo teaspoon, ƙaramin cokali. Sannan za a nemo farin miski. Yanda za a haɗa waɗancan garin da muka yi bayanin su, za a samo ruwa kofi 2, babban kofi haka na ruwa, sai a haɗa da waɗannan garuka sai a tafasa, ma'ana za a ɗora a kan wuta za a tafasa. In ya tafasa za a sauke sai a tace. Sannan ki kawo wani mazubi mai kyau wanda ba zai bari ya huce ba, sai ki zuba a ciki. Sannan ki kawo farin miskinki kafin ya huce ki zuba a ciki, sannan ki rufe. Wannan haɗi da shi za ki riƙa tsiyaya a buta kina wanke gabanki lungu da saƙo, ko'ina da ko'ina ki riƙa zuba wannan ruwa kina wankewa kamar sau 3 a rana. Insha Allahu ki riƙa maimaita haka tsawon sati 2. Insha Allahu gabanki duk yanda ya buɗe ko kike fama da infection mai fitar da farin ruwa ko gabanki ya riƙa ƙuraje ko ƙaiƙayi ko wari, to insha Allah wannan idan kina yi zai wanko duk wani datti da yake mararki, zai fitar da tsohon sanyi, kuma zai sa gabanki ya matse, kuma zai sa gabanki koyaushe ya riƙa kasancewa cikin ƙamshi. Sannan kuma za ki riƙa jinki da ni'ima da sha'awa a duk lokacin da mai gida yake buƙatar ki. Saboda haka wannan fa'ida mata a gyara kai da ita, a yi ƙoƙari a haɗa ta domin kasancewa cikin tsafta da lafiya a kowane lokaci. Kun san an ce mace sai da gyara, namiji kuma sai da sabis. Saboda haka mata ku gyara kanku domin shi ne zaman lafiyarku a gidajen mazajenku. Allah ya sa mu dace, Allah ya ƙara danƙon ƙauna, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan kar a manta, idan ana jin daɗin shirye-shiryenmu na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV, ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin akwai sirrika da dama na ma'aurata da za mu riƙa kawowa. Danna subscribe da danna ƙararrawa shine zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wannan bayanai. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Wanda yake son shiga group namu, akwai link a description, zai iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan akwai link na sabuwar channel ɗina wacce na buɗe ta Dr. Mai Jalalaini domin kawo fa'idoji waɗanda suka shafi ma'aurata. Za ku iya duba description domin ku shiga ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ita ma domin amfanuwa da shirye-shiryen da zan riƙa kawowa. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.